Cikin ikonsa da yardarsa ya albarkaci rayuwarmu, ya yarda muna, kamar da wani sashi na hadisi manzon Allah ke cewa wa Ramadana ila Ramadana, daga wancan wata na Ramadana zuwa wannan wata na Ramadana, gashi Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu, ya yadda muna haɗuwa a wannan wuri da jikunkunanmu da fuskokinmu domin shaida da halartar ɗaya daga cikin ayyukan alkhairi da ake so a wannan wata, shine karatu da saurare da tafsirin Alkur'ani mai girma. Allah albarkaci rayuwarmu. Yan uwa jama'ar musulmi, muna ƙara gode ma Allah, godiya mara iyaka, godiya mara iyaka wadda Allah albarkaci rayuwarmu a shaidar wannan Ramadana da Allah ya kawo rayuwarmu. Muna fata tare da addu'a ana nuna mana ƙarshen wannan wata cikin ƙoshin lafiya da yadda muka gabatar da ayyuka na samun lada da na tsira. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, kamar da muka saba har yanzu dai a wannan shekara, kamar shekaru biyu da suka gudana, wannan shekara cikon shekara ta uku insha Allahu, Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa Kwantagora shi ne zai jagorance mu ga abin da za mu saurara na fassarar littafin Allah mai girma ɗaya daga cikin alkhairi da ake so a wannan wata. Hawa yau kuma Alarama Idris Abdulrahman Gashuwa daga jihar Yobe shine takanas saboda wannan aiki na alkhairi ya taso ya kwana kuma gari ya waye ya ƙara so saboda wannan aiki na alkhairi a harabar Savannah Bank da muke gudanarwa da maraice bayan sallar la'asar, sannan kuma in an sha ruwa a angoro goron da bawul bayan sallar isha'i da asham. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala. Wannan yini na yau shine yini na biyu ga watan Ramadan. Don haka a wannan shekara wannan yini na yau ne muke fara karatu. Kamar yadda aka sani aka saba, karatunmu zai ci gaba da gudana cikin awa guda insha Allahu, da farawa da karatu da abin da zai biyo baya na tambaya da addu'o'i, awa guda insha Allah daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6. Haka shi ma na angoro goron da bawar insha Allah ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na dare insha Allah. Allah albarkaci rayuwarmu. A wannan gaba da yadda Allah insha Allah muke buɗawa ga abin da muke fatan mu tsira mu alkhairantu a wannan majalisi da muka saba halartowa insha Allah. Tsarinmu na buɗawa shine akwai jawabai waɗanda za su gudana daga shugaban wannan ƙungiya Alhaji Muhammad Awal Sulaiman Romo, daga shugaban malamai Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari, sannan da shi jagoran wannan aiki na alkhairi, sani da ma'anar tafsirin Alkur'ani mai girma, Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa, shugaban malamai na jihar Niger, wanda shi ne ƙungiya ta ƙasa ta turo ya yi wannan aiki insha Allah.
Adarawa Kwantagora.
Na'am, insha Allah.
Ka sa Kwantagora.
To daidai wannan gaba.
Wai ka sa Kwantagora.
To, mana ya ce in sa Kwantagora. Insha Allah. To daidai wannan gaba zan gabatar da shi Alarama Idris Abdulrahman Gashuwa ya buɗa mana da karatun Alƙur'ani, sannan mu komo ga jawabai da za mu yi insha Allah. Alarama Idris Abdulrahman Gashuwa, sai a karanta mana abin da ya saba na Alƙur'ani. Dama watan Ramadana shi ne watan da aka saukar da Alƙur'ani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Masha Allah, barakallah. A wa'annan ayoyi da Alarama ya karanta muna, mun san kusan su ne abin da muke ciki, inda muka iso kuma inda ake. Allah subhanahu wa ta'ala ya magana wajen mana azumi a kuma cikin watan Ramadana, kowane an gaya mana matsayinsa. Allah albarkaci rayuwarmu. Yan uwa jama'ar musulmi, daidai wannan gaba zan gayyato shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Muhammad Awal Sulaiman Romo, ya gabatar da jawabinsa na marhabin da maraba ga ɗaukacin jama'a da suka halarta wannan tafsiri harabar Savannah Bank da kuma waɗanda ke halarta a Angoro Goron da Bawul, insha Allah. Ina mai amfani da wannan dama in gaito Alhaji Ma'awar Suleiman Romo ya gabatar da jawabinsa na maraba da marhabin a wannan haɗuwa ta muna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Wannan malamin namu Sheikh Malam Aliyu Adarawa Kwantagora, Alaramma Malam Idris Gashuwa, malamanmu na wannan jiha, 'yan agaji, 'yan jarida, sauran jama'a musulmi da muka taru a wannan haraba, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da iyawarsa ya dawo ma da rayuwarmu a wannan bagire na Savannah Bank ita Ahmadu Bello Sokoto domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba kowace shekara. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo rayuwarmu a wannan majalisa. Da fatar Allah Ubangiji, abubuwan da za a karantar da mu, Allah ka ba mu ikon saurare saurare na fahimta, kuma ka ba mu ikon Aiki da abin da an karantar da mu. Ba shakka wannan wata wata ne mai albarka, wanda kuma duk kusan ayyukan da ya kamata a gabatar suwa wanda ya shahi al'amura na addinin Musulunci ba kamar karatun Alƙur'ani ko kuma tafsirin Alƙur'ani. Don haka Allah Ubangiji ya ƙaddare mu da gabatar da ɗaya daga cikin wannan aiki cikin wannan wata, shine tafsirin Alƙur'ani mai girma. Bayan wannan, a kowace shekara Allah ya gwada mana wannan lokaci, muka yin jinjina ma shugabanninmu na ƙasa a ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau da kuma Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai, da kuma National Director Engineer City Mustapha Imamu City. Ba shakka waɗannan shugabanni duk lokacin da wannan wata ya gabato za su yi ƙoƙari su haɗu tare da sauran shugabanni su tura duk wani malami wanda ke ƙarƙashin wannan ƙungiya a jihohi amma wajen Najeriya. Don haka waɗannan mutane Allah ka saka musu da alheri. Kamar yadda an ka saba, kowane malami za a tura shi wurin da yake tafsiri, wanda lokacin canji ne kuma a canza shi, wanda lokacin canji ne bai yi ba za a ci gaba da tura shi wurin nan da yake tafsiri tare da alaran ne. To Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddace Sheikh Mala Aliyu Adarawa tare da alaran manai Abdurrahman Gashuwa, Idris Gashuwa, to za su ci gaba da wannan aiki kamar yadda an ka saba. Don haka muna kira ga sauran jama'an musulmi, yadda sun ka saba ba mu haɗin kai da goyon baya a wannan majalisi, to muna neman a ci gaba da yi mana wannan karamci. Kuma ka yi ma yadda sakatare ya ambata cewa karatun awa guda ce, in Allah ya so ya yarda ba za mu ƙara ba, ba za mu rage ba, sai dai abin da hali ya yi, amma za mu kiyaye lokaci. Sannan shugabannin wannan majalisi na wannan masallaci, godiya ta musamman gare su ga irin haɗin kan da suka bamu da goyon baya, da kuma inda duk wannan lokaci ya gabato to za su yi iyakar nasa ƙoƙari, abinda Allah ya ba su ikon aikatawa na inganta wannan tafsir to za su yi shi. Muna godiya, Allah shi ƙara muku ƙwarin gwiwa, kuma muna godiya, Allah saka muku da alheri. A zan yi amfani da wannan dama da matasanmu da Allah ya ba mu a wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya, mu yi amfani da wannan wata, duk wurin da mun kasa ana tafsir mu yi ƙoƙari mu halarci wannan wurin. Kada mu mai da inuwa ko wani dandali na zaman banza, ka ɓanna lokacinka ga banza ba tare da ka amfanar da kanka akan wannan wata ba. Ka yi ƙoƙari ka amfanar da kanka akan wannan wata kahin shi ƙare. Ba shakka duk wanda watan Ramadan ya sama yana lami lahiya bai aikata wani aiki na alkhairi ba wanda zai amfanar da shi duniya ta da lahira, to wallahi ya yi harakar banza. Don haka duk wurin da muke ake karatu a yi ƙoƙari a halarci waɗannan wuraren, a yi saurare-saurare na fahimta. Da fatar Allah Ubangiji shi mana jagora. Allah ya da mun ka fara wannan karatu lafiya, Allah ya gwada mana ƙarewa ta lafiya. Alkhairin da ke ciki da irin nasarori Da duk wata garaɓasa da a ciki, Allah mai tawassali da wannan Qur'ani naka, Allah ka haɗa mu akan wannan hidima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo kenan, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya reshen jihar Sokoto. Muka ji jawabinsa na marhabin da maraba ga ɗaukacin jama'a musulman da ke halatta wannan haraba Savannah Bank da kuma wanda ke halatta Angorogo da dare bayan sallar isha'i da asham. A mun ji kuma kiran da ya yi ga ɗaukacin matasa ya ƙoƙari a ci ribar Ramadana. Wata ne da ake sa ayyukan alkhairi, ayyuka na samun lada don samun yadda Allah. A gane cikin Ramadana ake, a gane watan Ramadana aka saukar da Alkur'ani, shine abin da shugaba ke nuhi. A raya wuraren tafsirai. Kun gama abin da shugaba faɗi, ya ɗauka kaf, ba wai sai Sabana ko Angorogo ba, inda mutum ya san zai taka ya taya sauraro Alkur'ani, to mutum ya yi ƙoƙari ya samu kansa a wannan wuri. Mala'iku suna rubuta waɗanda na halarta irin waɗannan wurare cikin ayyukan alkhairi da bawa ko wuraren alkhairi da bawa ya samu kansa. Sannan ya yabo da jinjina ga shugabanni na ƙasa ga irin wannan aiki da suke na tura malamai sassa da lunguna da ƙasashe da garuruwa su ta ga wannan aiki. Sheikh Muhammad Sani Adarawa da shugaba ya ambata, wannan shekara ita ce yake shekara ta uku ga wannan aiki a nan Sokoto birnin Shehu. Allah albarkaci rayuwa. To 'yan uwa jama'ar musulmi, daidai wannan gaba kuma yadda muka ji shugaba Alhaji Ma'awar Salman Romo ya faɗi abinda ƙungiya ta ƙasa ta yi, turo Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa nan Sokoto. To a nan reshen jiha kuma na wannan ƙungiya, ƙungiya ta yi tsari ƙarƙashin wacce majalisar malamai ga irin wannan aiki a lunguna da sassa na wannan jiha. Daidai wannan gaba ina gayyatar shugaban majalisar malamai Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari, shi ma ya zo ya gabatar da jawabinsa a wannan yini na yau da muke buɗe tafsiri a harabar Savannah Bank, Titi Ahmadu Bello a birnin Sokoto. Sannan kuma in an jima insha Allahu bayan sallar isha'i da asham za a ci gaba a Anguwar Rogo. Na'am, alaga ta malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin falalarsa da lilwantawarsa da karramawarsa da baiwarsa ya kawo rayuwarmu a yau 2 ga watan Ramadan, kuma ya kawo mu wannan farfajiya wurin da ake karanta Alƙur'ani mai girma kuma a fassara a yi bayani. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadanmu, ya karɓi dukkan ayyukanmu na alkhairi, wanda mun kai na kuskure Allah ka yahe muna. Sannan alhamdulillahi, kamar yadda shugaban wannan ƙungiya Alhaji Awal Suleiman Romo ya faɗa, muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan muna godiya ga majalisar ƙungiya ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Abdullahi Balalau ta hanyar turo muna waɗannan manyan malumma masana a wannan birni namu na Sokoto. Hakika wannan malami da aka turo muna, wanda bana shekarar shi ta uku, To malami ne wanda an sha gwagwarmaya game da yaɗa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma malami ne wanda ya karanci Ƙur'ani, ya karanci hadisi kamar yadda ake tsarawa kowace shekara. An tsara matakin jiha da matakin hidikwata ƙananan hukumomi da matakin rassa a cikin faɗin wannan jiha. Cikin tantancewa da tsayawa a ga wane ya cincinta, wane an ba shi hankuri, an tantance da malami 417. Majalisar tafsiri su ne waɗanda za su yi tafsiri a wannan shekara a faɗin wannan jiha, birni da ƙauye insha Allahu. Kuma kowace majalisa tana da kwamiti na tafsiri, bayan shi malami da alaramma da kwamitin 'yan agaji, to akwai kwamitin tafsiri wanda zai kula da gudanar da tafsiri a wannan wuri ɗin. Don haka muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon wannan tsari. Sannan bayan haka ina gabatar da kira da wasiya ga malamai waɗanda za su gabatar da wannan tafsirin a faɗin wannan jiha gaba ɗaya, da cewa su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, su sani ne suna tu'ammuli, suna bayani ne da magana wadda magana da ta hita kowa shine magana Allah Maɗaukakin Sarki, saboda Ƙur'ani magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. To su san abin da za su faɗa, sannan su aikata abin da za su aikata bisa ga umarnin Allah da bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan a ƙarshe waton muna ba da umarni kuma da kira ga wajen tafsiran da za su gudanarsuwa, to su ci gaba da jawo hankalin mutane game da su ci gaba da zama lahiya da 'yan uwansu na jini da 'yan uwansu na addini, musamman bisa ga ƙarnin da mun ka hito za a samu alaƙa da zamantakewa ta ɗan samu illa tsakankanin mutane saboda musamman harkar siyasa. To muna kira ga malamai su jawo hankalin mutane, su nuna musu muhimmancin haƙƙin musulmi ɗan uwan musulmi da musulmi ɗan uwa na jini, su kyautata alaƙar jama'a da 'yan uwansu, alaƙa ta addini da ta zumunci. Sannan a ci gaba da wa ƙasar na addu'a, Allah ya zannar da ita lahiya, duk abin da muke jin tsoro Allah ka yaye muna shi, sannan kuma duk abin da muke so na zama lahiya Allah ya kawo muna shi. Sannan har yau dai su ci gaba da yin addu'o'i ga waɗanda Allah ya danƙa ma jagoranci zaɓin da aka yi, cewa Allah ya ɗora su bisa ga abin da zai amfani al'umma da yawan amfani ga ƙasa baki ɗaya, waɗanda kuma ba samu ba Allah ya buɗa musu wasu hanyoyi na alkhairi, ya aza su ga abin da zai amfane su, hanyoyin Allah yawa gare su. Ci gaba da roƙon Allah da addu'a. A ƙarshe muna kira ga jama'an musulmi da su ba mu haɗin kai ga waɗannan ayyuka da ake yi. Akwai ayyuka da yawa wanda ƙungiyar ga take gudanarwa a cikin wannan wata na Ramadana, kamar akwai kwamitin zakka, kwamitin marayu wanda ake neman taimako domin tallafa ma wato marayu da kuma miskinai marasa galihu da marasa ƙarhi. To don Allah mutane kowa ya ƙoƙari ya dasa nashi jari ga wannan tsarin. Da fata Allah ya taimake mu, kuma Allah ya muna jagoranci, Allah ya zanar da wannan ƙasa ta lahiya. Kuma muna roƙon Allah malam da alaramma da sauran malaman da za su gabatar da tafsirai a faɗin wannan jiha gaba ɗaya, Allah ya muna jagoranci na alkhairi, Allah ya ɗora misa ga abin da Allah yake so yake yarda, duk abin da zai ja muna hushin Allah da ƙin shi Allah ya kau da mu a kansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Sheikh Imam Umar Mai Damma Shagari kenan, shugaban majalisar malamai Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya nan reshen jihar Sokoto. Mun ji abin da ya ambata na irin wannan aiki. Ƙasa ta turo muna Sheikh Imam Sani Adara da Alama Idris Abdurrahman Gashuwa na a matakin jiha, kuma da shugaban majalisar malamai ya ambata akwai irin waɗannan majalisu wurin 400 daban-daban, daga binni har zuwa local government, zuwa gundumomi, zuwa ƙauyuka, zuwa karkara, saboda mi a saurari karatun Ƙur'ani a san ma'anar shi, ɗaya daga cikin alkhairi da ake so a wannan wata. Mun ji kuma yabo da jinjina da ya yi ga irin waɗanda ke ba wannan tafiya goyon baya, da kuma buƙatar malamai a wurin tafsirai su ilmantar da mutane abin da za a amfanu ga rayuwa, Sannan al'umma a koma a gyara zamantakewa, musamman yadda bayanin da Mala ya yi, wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mulki, Allah ya riga ya ba su mulki. Don haka a kama musu da addu'a, Allah shi musu jagora, a yi tafiya wadda take mai ma'ana, wadda za a ce madalla, kuma muna fata Allah albarkaci rayuwa. Ɗaukacin jama'a su ke a wannan wuri a lokacin da Alarama ya karanta ayoyin Alkur'ani a wannan wuri, ya karanta muna ayoyin da suka shafi azumin watan Ramadana da watan Ramadana da addu'o'i da dai ayyukan alkhairi waɗanda duk ga sunan jere a cikin waɗannan ayoyi da ke cikin Suratul Bakara. To daidai wannan gaba ina mai amfani da wannan dama bayan jawabi na maraba mu ƙara maraba ga Sheikh Sani Adarawa, wanda ya taso takanas daga jihar Niger, Kwantagora. Matsayinsa na shiga mai malamai aka turo shi Sokoto ya wannan aiki. Alarama Jis Abdurrahman Gashuwa daga Gashuwa, Yobe State, tahiya ya taso ya kwana kuma gari ya waye ya ƙaraso. Duk da yau gaya Allah ya haɗa mu a wannan wuri, Allah ya haɗa mu a aljanna. Daidai wannan gaba za mu saurari Sheikh Sani Adarawa da bayaninsa ko jawabinsa na buɗe wannan tafsiri, wanda insha Allahu daga nan ne in lokaci ya ba mu za mu buɗa, za mu tashi daga inda aka tsaya. In kuma lokaci ya tuƙe, to wannan buɗawa ne a za mu da.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا منهم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yalwata muna cikin ni'imarsa da yake ba bayinsa, ya kawo mu wannan shekara cikin shekaru ɗaiɗai har guda uku. Allahu Akbar. Allah, muna godiya a gare ka. Allah, ka ƙara muna ni'imominka na tsawon rayuwa a cikin ɗa'a gare ka da kuma nisantar ayyukan zunubi. Sannan na biyu, ina godiya ta musamman ga shugabanninmu na wannan ƙungiya ta ƙasa wayanda suka turo mu, kamar yadda kuka ji daga shugabanninmu na wannan jiha ta Sokoto, shugaban ƙungiya da shugaban majalisar malamai. Muna addu'a ga shugaba a Sheikh Abdullahi Balalau Al'imam hafizahullah da shugaban majalisar malamai ta ƙasa Dr. Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullah, kuma Allah shi masu mafita a sha'anin watan jiha tasu, da shugaban majalisar agaji ta ƙasa Injiniya Mustapha Imamu Sitti hafizahullah, da dukkan 'yan majalisunsu na ƙasa baki ɗaya, Da na ƙasan su duka, Allah ya sanya musu albarka, ya yi riko da hannayensu, ya musu jagoranci da mu duka baki ɗaya. Sannan ina godiya hayyau ta musamman zuwa ga shugabanni ta wannan jiha ta Sokoto masu masaukin baƙi na wannan aiki da majalisar ƙasa ta turo, tun daga shugaban ƙungiya ta jiha, jihar Sokoto, jihar Shehu Usman Danfodiyo rahimahullah wa tagammadahu bi rahmati, huwa wa ikhwatu wa banuhu wa sa'iru atba'ihi ila yawmiddin. Allah ya gafarta musu, ya musu rahama. Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo da shugaban majalisar malamai a Sheikh Umar Maidamma Shagari da shugaban majalisar agaji Ustaz Muhammad Musa Illela, shi ne ko? Rundunar sunna, rundunar agaji, rundunar hidima ga addini, Allah saka muku da alkhairi a agaji baki ɗaya. To muna matuƙar godiya ga dukkan mutanen Sokoto, shugabanni da mabiya, 'yan kasuwa, ma'aikata, shugabanni na mulki, wayanda suke taimakawa a cikin wannan ayyuka. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ba sai mun iya jero su baki ɗaya ba saboda suna da yawa, Allah kaɗai sun iyakarsu. Malamanmu na wannan jiha wayanda aka tuttura wurare daban-daban da wayanda muke tare da su ko da yaushe a wannan karatu, da sakatarori da 'yan midiya masu ɗauka suna yadawa da masu zuwa suna saurarawa kusa da nesa, da gidajen rediyo da ke yadawa da talabijin, da sauran dukkan masu sauraro ko'ina, suna muna fatan alheri da gyara da kuma tausaya muna akan wannan aiki mai nauyi na manyan malamai da muke ɗalibai a kai. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, ya sa mahaɗanmu aljanna, aljannan maɗaukakiya. Kamar yadda shugabanni suka ambata, akwai ayyukan alkhairi da yawa da ake yi a cikin wannan lokaci, a cikin wannan wata mai albarka. Daga cikinsu akwai wannan tafsir, akwai kuma taimakon marayu da ake yi, akwai gidauniya da ake yi kowace shekara. Da ina kira da umarnin shugabanninmu na ƙasa, wanda wannan shugaba namu shine Allah ya azita da falalar kwashe ƙafa, kwashe kuma wannan garaɓasa, wanda shine ya assasa wannan gidauniya, yau ta game ko'ina. A gidan rediyon Kwantagora ma a wannan shekara na ji ana gabatar da wannan gidauniya tun farkon wannan wata, tun makamin ya shigo. Sauran ƙungiyoyi duk sun ɗauka, da jama'u daban-daban da ɗaiɗaikun mutane, kun maza da mata, kowa ƙoƙari, kwamitin marayu, tallafin marayu, gidauniyar marayu, wanda asali akwai shi ana yi, amma dai a hito da shi cikin watan Ramadan, a tara abubuwa a raba ma marayu, a faranta musu rai da su da iyayensu mata. Wannan falala, walillahi alhamdu wal minna, a Sheikh Abdullahi Balalau ya samu zama sanadin buɗata da kuma haɓaka ta. Don haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addalu alal khairi ka fa'ilihi, kuma ya ce man da'a ila huda falahu ajaruha wa ajaru man amila biha min ba'di. Duk wanda ya kira zuwa ga alheri yana da ladan wannan alherin da yayi da kuma ladan wanda ya yi irin wannan alheri bayan shi. To Allah ya ba mu ikon samun wani abu cikin wannan kaso da yake samu. Kaga da haka za mu gane cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya sha gaban kowa ga wannan gidauniya, wanda duk alherin da muke a musulunci shi ya zo da shi. Ba mu san alheri ba sai ta hannun shi. Duk wanda ya sallah, duk wanda ya azumi, duk wanda ya karatu, duk wanda ya karantar, duk wanda ya saurara, duk wanda ya yi aikin alheri, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kamisho cikin aikin nan. Don haka asusun manzo Allah ya na kowa nauyi, ma'aunin shi ya fi na kowa nauyi. Allah ka haɗa mu da shi cikin rahamaka, ya zama muna cikin mabiya a gare shi. Za mu kuma kira, za mu ƙara godiya ga mai alfarma sarkin musulmi, wanda gashi muna a gidansa yau, Wanda kuma muke ƙarƙashin wato goyon bayansa akan wannan ayyuka na alkhairi, wato Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana shi, ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, da shi da 'yan majalisarsa da dukkan masu kama mashi a cikin wannan aiki da Allah ya ɗora masa. Allah ya riko da hannunsa, ya daga musulunci a ƙarƙashinsa. Yana isar da godiya ta musamman zuwa gare shi akan wani abu da ya mana ba daɗewa ba a garin Kwantagora. Sabon sarkinmu wanda aka zaɓa cikin shekaran nan bayan rasuwar mai martaba Alhaji Sa'id na Maska, Allah ji kansa, shi sabon sarki Alhaji Muhammadu Barau Mu'azu na biyu ya zo ya gyara muna ma'aikatan Shari'a Commission, inda ake sulhu da ayyukan hisba na ƙoƙarin gyara da jawo hankalin mutane su zo su zama masu zaman lafiya, masu aiki da shari'ar musulunci. Ofishin na nan ƙofar gidan mai martaba Sarkin Sudan na Kwantagora. Ta daɗe da samun matsaloli, amma lokacin da Allah ya kawo shi muka je muka yi mai bayani, ai bai jinkirta bai ce mu je in ga wurin. Muka zo ya gani kuma ya ce zai gyara, ya haɗa shi da masarauta, har ma an fara gama gyara wannan Shari'a Commission kafin masarauta. Yanzu ana nan ana aiki a wurin. To ya ce radda za a naɗa shi zai gayyato mai alfarma Sarkin Musulmi, shi zai buɗe wannan wurin. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya zo da sarakuna da yawa da suka halarci wannan wuri, aka buɗe muna wannan wuri Shari'a Commission. Muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi da sauran sarakuna da suka goya masa baya, da kuma shi uwa uba mai masaukin bakinsu Alhaji Muhammad Barau Mu'azu, Sarkin Sudan na Kwantagora. Sai ɓangaren siyasa, kamar yadda shugabanni suka ambata, musamman shugaban malamai, muna kira ga al'umma, yanzu wannan kokowa an yi an gama, a dawo ina, a dawo kuma gida a yi aiki tare. Don haka a wannan jiha ta mu ta Sokoto muna addu'a ga shi gwamna da ke kai yanzu mai wucewa, wato Matawallen Sokoto Alhaji Muhammad Aminu Waziri Tambuwal. Abubuwan da ya na alkhairi Allah ya saka mashi da alkhairi, abinda an kurakurai Allah shi yafi masa, wanda an na jama'a Allah ya ba su iko, shi ma ya ba shi iko ya roƙe su su yahe mashi. Sannan kuma ɗan takarar da ke tare da shi, wato Uban Doma, Malam Uban Doma na gidan sarkin malamai na wannan masarauta, wanda shi ya takara a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta gwamna mai ci mai wucewa. To muna masa fatan alkhairi, ya kasance mai aiki da abin da ya gada a gidansu, shine haƙuri da imani da ƙaddara da kuma dangana da tawakkali da fatan alheri ga wanda ya ci zaɓe, da kuma afuwa da kau da kai ga duk abin da wasu za su yi a cikin jahilci ko a cikin wauta ko a cikin ganganci. Matsayin shi shugaba ne, ɗan shugaba. Muna fata Allah shi yi mashi zaɓi na alheri, Allah ya mashi musanya ta alheri, Allah shi kawo alhairai masu yawa cikin rabo na gaba. Domin inda rayuwa, Bahaushe yana cewa inda rai da rabo insha Allah. Muna kuma fatan alheri da addu'a ga gwamna mai zuwa, wanda shi Allah ya ba nasarar cin zaɓe a wannan gwagwarmaya da aka yi, shine Alhaji Ahmad Ali, mai sunan babban malami a musulunci a sunna, Muhammad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, mai Fathul Bari, mai Bulugul Maram. To muna fata ya zama ya bi hanya ta irin wa'annan magabata, shi ma ya kau da kai da saɓani na siyasa da aka samu, ya ji tsoron Allah, ya haɗa kan jama'a na dukkan jam'iyyu Ya tafi da su, ya kuma tausaya masu rauni, ya kuma yi adalci ga masu ƙarfi, ya kuma yi adalci ga mabiyan da wanda suka zaɓe shi da wanda ba su zaɓe shi ba. Domin yanzu kowa ya zama me? Kowa ya zama nashi. Da ka ci zaɓe yanzu ka tashi daga batun fati, ka zama shugaban al'umma. Gwamna ina ake cewa? Gwamnan Sokoto, ba gwamnan APC ba, ko ba haka ba? APC wata hanya ce, ko PDP da sauran fati, hanya ce da za a bi a kai ga mulkin jama'a, jama'an kuma da ko'ina da ko'ina da kowa da kowa. Saboda haka yanzu ka zama gwamnan jihar Sokoto, ba gwamnan wata jam'iyya ba ko wata ƙabila ko wasu mutane na daban ba. A'a, gwamna na jihar Sokoto. Sokoto ko akwai mutane ciki da yawa, akwai fati da yawa, akwai ƙabilu da yawa, akwai ma addinai daban-daban, amma fa addinin Musulunci shine asali a wannan jiha. In ji tsohon ɗan siyasa da ya wuce, Alhaji Aminu Kano, ya ce duka Najeriya ƙasa ce ta kowa da kowa, amma kowa ya san gidan uban shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka muna fata Allah shi azurta shi da adalci, Allah shi mashi rayuwa mai albarka, Allah ya ba shi ikon haɗa kan al'umma ta wannan jiha ta Sokoto, kuma a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Wannan a taƙaice shine jawabi na. Ina kuma addu'a ga malaminmu a Sheikh Abbas Jega. Ya yi fama da rashin lafiya, ya kwanta asibiti. Yau ɗin nan Allah ya bani iko na biya na gaida shi, na cimma ya samu sauƙi, har ma mun rabu ya wuce Juma'a muka wuto nan. Don muna gwagwarmayar mu samu dai mu cika alƙawali a haɗu wannan haɗuwa. Don haka muna addu'a gare shi, Malam Abbas Jega, Allah ya ƙara masa lafiya da sauran dukkan marasa lafiyar mu na wannan jiha da sauran jihohi, dukkan yan uwa Allah ya ba marasa lafiyar mu lafiya, masu lafiya kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon more mata a cikin wannan wata. To karatu inda muka kwana shekara da ta wuce, mun kwana suratul Nahal aya ta 83, za mu tashi aya ta 84 insha Allah, amma sai gobe Allah ya yarda. Za haka sauran lokacin da ya rage muna, zan ɗan taɓa kira da faɗakarwa game da azumi. Azumin nan yana da manufa. Wai meye manufa da aka tsora mana yin wannan azumi? Mu wuni da yunwa da ƙishi, kana kallon abinci da ruwan sanyi cikin firjin da sauran kayan daɗi, duka kau da kai gare su. Har da mai amarya yana kallonta ya kau da kai, da mai uwar gida ma haɗa. Ka uwar gida ta ce an bata baya. Har da ta tsakiya, kana ganin matarka tana ganin ka, duk ku kau da kai, ba kuma tana da wannan abu saboda imani da takawa. Tun daga fitowa alfijir har zuwa faɗuwar rana. Yana da kyau mu san meye dalili. Ba Allah ya haka ne dan ɗai shi ba mu wahala ba, wallahi ba haka Allah ka nihi ba. Allah yana da manufa. Babban malamin sunna a Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar Shamsuddin ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya yi wannan bayani a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, Kitabus Siyam. Yace abin da an manufa ga azumi shine takura ma rayuwa don ta kauce ma sha'awa. Habsun nafsi an shahawat litas'ada aw litasta'idda li talabi sa'adatiha. Wato ɗaure rayuwa daga sha'awar abin duniya. Yan ce sha'awa larabci ne, da Hausa kuma na cewa kwaɗai, kwaɗayi da rayuwa ke gare shi, kwaɗayin me? Dukiya, kwaɗayin me? Abinci, kwaɗayin mata ga maza ko kwaɗayin maza ga mata, kwaɗayin ci, kwaɗayin sha, duk wani abu na sha'awa to ba a so mutum ya zure masu.
Allah ya riga ya halicci mutum da sha'awa, ya kuma ƙawata mai ita a rai, amma kuma ya sa mai doka kashi yadda ta ja shi. Ita sha'awa tana jan mutum ta kai shi ga halaka. Sai Allah ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawat.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Ma'abe. Allahu akbar. Allah ya ce zuyyina lin-nasi, an ƙawace wa mutane. Annas, wannan alifin da lam wato ma'arifa ce li ta'rifil jins, wato tana da umumi na dukkan mutane, hadda ma aljannu duk sun shiga a ciki. An ƙawace musu hubbu shahawat, son sha'awa, kwaɗayin abubuwa. Wa ya ƙawace musu? Domin ya kawo shi mabniyun li ghairi lima lam yusamma fa'iluhu. Anan ba za mu ce mabniyun lil majhuli ba, adaban min Allah ta'ala, dan yin ladabi ga Allah. Sheikh Muhammad Salih Usaimin, Allah ji kansa, har cikin nahawu sai ya sa wani kwaskwarima ta addini, saboda su masu nahawu an ce an kawo wannan mabniyun lima lam yusamma fa'ilu, sai a ce mabniyun lil majhul. To amma in Allah ne aka shi ba, don Allah ba majhulun ba ne. Saboda haka an ƙawata wa mutane son shawa. Wa ya ƙawata musu? Allah da ya halice su. Me ya ƙawata musu sha'awar mi? Sai ce minan nisa'i, sai fara da mata. To ɗan adam dukkan namiji yana sha'awar mace inda ya lafiya lau yake. Dukkan mace tana sha'awar namiji in dai lafiya lau take. To wannan sha'awa Allah ne ya sanya ta. Walbanina, da 'ya'ya, dukkan mai rai yana son ɗiya har da dabbobi, kuma yana matuƙar kwaɗayin rayuwa da su. Walƙanaɗirin muƙandara, da kuɗi, kuɗi walaja in ji wani, naira, dala, pound sterling, saifa da sauransu. Ko jama'a kowa har da euro ko har da riyal. Kai jama'a, mutane na son kuɗi, haka ne? Har da mugo, har da kowa yana son kuɗi. To Allah ne ya saya mu ɗan adam son kuɗi, ya saya mu rayuwa son dukiya. Allah ya ce an ƙawata wa mutane son dukiya, alƙanaɗirul muƙandara. Mutum da ya lalaba na ya ji kuɗi, ya lalaba na ya ji kuɗi, ya dafa na ya ji kuɗi, ya ga abin kuɗi a ce dun nashi ne, ai gidajen can dun nashi ne, ai wancan area duk kayan shi ne, ai wannan shaguna dun nashi ne. Yana son haka ne. Wal qanadirul muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khailul musawwama, da abin hawa. Mutum na son ya ga irin motoci na zamani na alfarma masu numfashi a ce dun nashi ne. Kowa yana son ya samu mota mai kyau, haka ne? To su ne dawaki na wancan lokaci. Wal khailul musawwamati wal an'am, an kawace ma rayuka son dukiya ta dabbobi, musamman a je ga yan uwa Fulani. Ai ana son mutum na son a ce garken shanu kaza nashi ne, tumaki kaza nashi ne, raƙumma kaza nashi ne, awaki kaza nashi ne, da tsuntsaye ga sunan an sanya mana kwaɗayin tara su. Wal harth, da kayan gona, a je ga su malam manomi. Kowa manomi yana son ya ga cewa a ce gona kaza tashi ce, wuri kaza duk gonar shi ce, a tara buhuhuwa ko damma a tara. Shi yasa ma aka ce ma wani malam mai damma ko mai damma ba sai ya kasu ba a cikin jihar nan tamu. To saboda haka dan an haihe su lokacin me yawa, to sai ka ga Allah shi ya saya mana wato wannan sha'awa ta kayan gona, musamman noman zamani da ake yanzu. Mutum in ya shahara ya gona, akwai itatuwa kala-kala, akwai kayan abinci kala-kala, akwai dabbobi kala-kala, akwai tsuntsaye kala-kala, duka Allah ne ya sanya wa ɗan adam wannan. Sai Allah ya ce duka zalika mata'ul hayatid duniya, duka wannan tarkacen duniya ne. Duk abubuwan nan da zaka tara, mata ne da 'ya'ya ne da kuɗi ne da dabbobi ne, kayan gona ne, Duk tarkacen duniya ne. Don haka kenan ba a yadda ka shanta ke gare su ba. To shi yasa aka shar'anta azumi don ya karya wannan sha'awa, ya takura ma rayuwa, don kada wannan sha'awa ta zuge. Amma mutum ya zauna kullun ci, dare da rana, dare da rana ci, babu radda zai azumi, to lalle lalle sha'awar nan za ta rinjaye shi. Don haka aka shar'anta azumi don ya ɗaure rayuwa daga wannan zure ma sha'awa, domin rayuwa kuma ta tsalkaka, ta yi abin da zai kai ta ga arzikin har abada, shine shiga aljanna. Idan kana azumi, kana yawan azumi, to zuciyarka za ta rage biye ma wayancan abubuwa na tarkacen duniya, sai ta takura, ta dawo ta tsaya ta kalli abin da Allah ke so ta yi sai ta yi shi, ta kalli abin da Allah baya so sai ta bari. To wannan yana daga cikin aikin da azumi ke mana. Don haka ashe ba wahalar banza ba ce, tarbiyya ce ake bamu don mu zama na Allah, mu yi aikin Allah, mu bar abin da Allah ya hana. Yunwa da kishi, mala ya ce, suna karya kaifin sha'awa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashara shabab, man istada minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, duk wanda ya samu damar abin aure ya aure, idan babu hali to shi azumi, domin daddaka ne gare shi. Ashe azumi yana goge kaifin sha'awa, sai ya mai da kai bawan Allah, sai ka zama nagari. Don haka ‘yan uwa, banda azumin nan na farilla, mu yi ƙoƙari mu riƙa ƙarawa da na nafila, mu riƙa ƙarawa da na nafila. Wallahi azumi tarbiyya ta musamman yake bamu yau da gobe, yau da gobe, musamman in kana yi don Allah, musamman in kana tsare dokokin shi. Allah ya taimake mu. Azumi, mala yake cewa, shine lijamul muttaqin, linzamin masu taƙawa. Azumi shine gonan masu yaƙi da shaiɗan. Azumi shine wato wurin training na masu neman kusanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Azumi aikin Allah ne. Jama'a, sallah aikin waye? Hajji fa, zakka fa, biyayya ga uwaye, tafsiri, sauraren shi, ɗaukan nauyin shi. Amma duk Allah ya san da haka sai ce, kullu amali bin adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Duk aikin da ɗan adam ke yi aikin shi ne, in ban da azumi. Allah ya ce azumi nawa ne kuma ni zan biya. Me yasa? Mala ya ce saboda shi azumi, as-sa'im la yaf'alu shay'an innama yatruku shay'an. Mai azumi ba abin da yake yi. In kana azumi, me kake yi a ce kana azumi? Kana ruku'i, kana sujada, kana tafiya, kana magana. Maganan na ita ce azumi, tafiyan na ita ce azumi, duk ba su ne azumi ba. Babu abin da ake gani kana yi a ce kana azumi. Mai azumi barin abu ne yake yi, ya bar sha'awarsa, ya bar iyalinsa, ya bar ci, ya bar sha, ya bar sauran abubuwan da aka hana shi, ba don komi bai sai don neman yardan Allah subhanahu wata'ala. Mala ya ce fa hadha haqiqatu siyam, wannan shine haƙiƙan azumi. Duk aikin Allah da mutum ke yi ana gani a gane yana yi, amma banda azumi. Azumi ba abin da za ka yi a ce a gane kana azumi. A sai wani ya ce to ai ina ɗan takura, ina maraicewa ko in ɗan langashe alamar na ji yunwa. To ai ko wanda bai azumi yana yin haka nan, ko ba haka ba? Wani ma na iya zuwa ya ce ya ƙoshi kuma ya zo ya langabe cikin masu azumi, alhali ya je ya yi abin da ya yi. To saboda haka mai azumi ba abin da yake yi a gane yana azumi a zahiri, kuma ba mai gane mai azumi saboda Allah ya ce sai Allah. Amma mutane suna iya ganin zahiri ka bacci, ka bar sha, ka ba abu kaza, to amma wai don wa ka bari? Ba mai gane don wa ka bari, don Allah ka bari, sai Allah da ya saka. Ya ce wannan shine hakikanin azumi. To Allah ya taimake mu. To ana kuma nuna lokaci yayi, don haka muna kira ga jama'a mu fahimci wannan azumin da muhimmancinsa, mu yi shi da gaske. Wallahi muna godiya ga Allah, mu ƙara godiya ga Allah. Mu a nan Najeriya, musamman yankunan nan namu na Hausa, komi jahilcin mutum bai wasa da azumi.
Haka ne? Da wuya ka ce ga mutum ya je ya watsar da azumi ko ya ajiye azumi ko ya karya azumi. Amma ka hita nan ƙasashen makwauta namu waje cikin Afirka nan, wallahi sai ka cimma ga wuri an taru kasuwa ana sai da abinci, musulmi suna sai suna ci, ba ruwansu, ba mai ce musu komi. Amma mun kan walillahi alhamd mun samu wannan tarbiyya ta sanin muhimmancin azumi da wajabcinsa da yin shi da gaske. To yi mu ƙara mu ƙara ya zama don Allah muke yi. Muna roƙon Allah ya azurta mu da ikhlasi da yi bisa karantawar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da malam ya ambata a jawabinsa na kira ga shugabanni da Allah ya ba mulki su tafi da kowa da kowa, da fatan kuma Allah albarkaci rayuwar baki ɗaya. A nan muke tuke wannan karatu cikin awa guda tare da gayyato babban limamin masallacin nan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke Anguwar Rogo, Sheikh Imam Usman bin Muhammad da Bagin Ardo, ya zo ya rufe muna da addu'a. Allah shiga ta malam. Na'am.
Jama'a mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙonka ya Allah, yadda ka azurta mu ka tsawaita rayuwar mu ka kama cikin wannan watan muka zo muka fara wannan aikin a yau. Allah ka mana baiwa kammala wannan watan da kuma azumtar salafiya. Ya Allah, idan mun kammala azumin kuma Allah ka karɓa mana. Ya Allah, in ka karɓa mana Allah ka sa mana cikin mizani. Muna roƙonka ya Allah, in ya shiga mizani Allah ya sa zan sanadin tsiran mu. Muna roƙonka ya Allah, wannan ƙasa tamu gaba ɗaya Allah ya ƙara zamanar da mu lafiya. Ya Allah ka kamar kwanciyar hankali. Muna roƙonka ya Allah, wannan jiha tamu Allah ya ƙara kawo mata zaman lafiya. Muna roƙonka ya Allah, shugabanninmu gaba ɗaya Allah ya ƙara riƙa musu kamar jagora. Allah ka taimake su ka taimake mu ya rabbal alamin. Muna roƙonka ya Allah, malam da ya zo domin karantar da mu abin da ka yi umarni a karantar, ya Allah, Allah ka riƙa masa. Allah ramansa, Allah ƙara mai basira a cikin shiga cikin Alƙur'ani ya tsamo ayoyin da zai karanta malam, malam ya fassara mana amfana. Muna roƙonka ya Allah, dukkan wanda za su yi diganiya akan wannan aikin Allah ka sa musu a cikin mizani. Yan agajinmu da ana laila na hara suna ta ƙoƙarin gyara mu zo mu zauna mu saurare su. Ya Allah ka ainihin saka musu alkhairi. Allah ka ƙara musu albarka. Yan jaridar ke watsawa bakin malam gajere ne, bakunan yan siyasa ya yi tsawo, yan jarida afuwan, bakunan yan jarida ya yi tsawo. Ya Allah ƙara miƙa bakin nan nasu ya kai nesa. Ya Allah ka sa su ɗauki wannan karatun ya kai nesa inda ba a tsammani. Allah ka kai wannan karatun. Allah ka taimake mu ka samu mu gama lafiya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.